Tofa turkashi! Al'ummar ƙasa dai na ci gaba da yaba wannan gwamnati mai albarka ta Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da watsi da batun demokuraɗiyya a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za mu sanya muku faifan bidiyon wannan bawan Allah ɗan kishin ƙasa a jamhuriyar Nijar, inda ya tofa albarkacin bakinsa tare da kira na musamman ga al'ummar ƙasa domin a kula a hankalta da makircin 'yan siyasa da kuma makircin karnukan farautan 'yan siyasa wanda su kuɗi kawai suke so a ba su domin yi wa ƙasa zagon ƙasa. To Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu daga sharrin su da kuma makircin su. Ya bayyana farin cikinsa haƙiƙa akan wannan gwamnati da kuma tafiya ta gwamnatin CNSP da ake nan ana yi ba dare ba rana, tare da fito da wasu al'amura na ci gaban ƙasa wanda a yanzu haka Jandarme Abdulrahman Tchiani ke ci gaba da yi, saɓanin gwamnatin demokuraɗiyya wanda bata haifar da komai ba. Gwamnatin demokuraɗiyya ƙarya ce kuma banza ce, cewar wannan bawan Allah, kamar yadda dai za ku je kira ga makafi, wanda makafi ne wanda ba sa son ci gaban al'umma, sun fi so a yi ta ba su kuɗaɗe suna handamewa ba tare da sun dubi ƙasar ba, ba tare da sun dubi ci gaban ƙasar ba. To Allah kai mana maganinsu ka kuma taimake mu baki ɗaya. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Wanda a haraka ta ɓangaren soja a yau mun tabbatar da cewa gwamnatinmu tana so mu zamo daga cikin ƙasashe masu ƙarfi wanda dole taɓa mu ana jin shakka a taɓa mu. An zo an yi wata dunkuleyyar sayayya wadda birjen wata ƙasa ne na soja, birje ne na shekara na wata ƙasa, amma aka je aka yi wata dunkulalliyar sayayya kasuwa ta euro na goga euro ko dola na goga dola, dola miliyan 80. Abu ne wanda babu wata ƙasa ta siyasa a nan kewayenmu yanzu cikin wannan ƙasashen namu na Afirka ta Yamma. Babu wannan ƙasar zai iya cika maka baki, babu ƙasar da demokrasiya wadda ake kirari irin demokradiyya irin wannan ta ƙasashen Turai, wadda take da iko ne za ta ɗauki wannan kuɗi euro miliyan 80 ta ce wai za ta sa su ga drone ta siyo ta yi kare ƙasar ta. Babu wannan ƙasar, in akwai ta ɗaga min, ko Najeriya ba ta da wannan kuɗin ajiyar mararan da za ta je ta yi wannan kasuwar, ba ta da su. Babu, ƙarya ne. In dai ƙasar demokradiyya ce ba isa a yi ba, ya isa kuma a gwada mana. Wannan shine yake nuna muku demokrasiya kin banza ce, ƙarya ce. A baya yau wannan kuɗin Nijar bata isa ta hidda euro miliyan 80 ba, ko tana da su a je ta je ta kasuwa sai da izinin wata ƙasa. Sai an ba ku izini, kun ba ku isa ba ma a bar ku, mi za ku yi da su? Ciya za a yi, za mu zo mu taimake ku. Ku bar kuɗin, za mu taimake ku. Su ka sojojin su zube duka, ku biya albashi sojojin su. Amma yau Allah ya taimake mu, ya kawo mana canji. Masu rufaffin ido wanda idanuwansu sun rufe, tunaninsu kullum yana za a yi su wane kaɗai ne za su yi shugabanci mu samu kuɗi. Idan su ba shugabanni ba ne, masu gidajenmu ba sa mulki, ba mu samu komai. Komi abin da ƙasa za ta samu, kowane irin ci gaba da ƙasa za ta samu, su a wurinsu ba ci gaba ba ne. Ku je ku saurari taro da ƙasashen Turai suka yi, ku je ku saurara ku jiya, ku ji abin da suka tattauna akan yaƙin Rasha da ƙasar Ukraine. Saboda mi babu riba. Sun tattara kuɗaɗensu sama da euro biliyan 200 sun sa a cikin yaƙin, kuma yanzu wai tunaninsu ina ne kuɗinsu za su fito. Saboda yaƙin ba za a yi nasara ba, a tai a rushewar ƙasar Rasha a yi kace-kace da ita, su shiga su ciwo gali masu kwaso babu. Irin abin da suke muna a nan ƙasashen Afirka, suna finansai 'yan ta'adda, 'yan ta'adda na tare musu wuri, suna kwasa zinariya, suna kai ƙasashen suna cin riba. Mu kuma an bar mu a cikin wahala da tashin hankali. Yau sun gwada ga Rasha ba riba. Falillahi alhamdu. Allah mun gode maka. Ubangiji Allah ya ƙara tarwatsa su. Yau ƙasar Faransa yau suke zargin ta, ita ta yi gaba-gaba da cikin wannan al'amari, suke zargin ita ce. Ka'ida ma ita ya kamata su cilasta ta biya su wannan kuɗin, to a ina kuɗin za su fito? Ga sunan kullum ana faɗin sababbin kamfanoni, tsofaffin kamfanoni a ƙasar Faransa wanda an yi shekaru suna ɗaukar nauyin al'umma, suna nan ga rufewa suna fita. Saboda kawai Sahel ya nuna babu wani ƙasashen Europe ba su da wata ƙarya, Sahel ce. A tattara kuɗi a ba Faransa ta zo ta yi finansa 'yan ta'adda, su kuma su taho su dinga yawo suna ce muku sun zo yawon biɗo ido, sun zo taimaka muku ɓangaren ta'addanci, suna kwashe mana dukiyoyi.
Amma har yau makafi daga cikinmu sun kasa ganewa. Muna kiran ku da Allah ku fahimta. Ku fahimta, ku warware, ku buɗe idanuwanku, ku gane cewa ku kishin ƙasar ku yadda suke kishin ƙasashen su. Idan aka taɓa mutum ɗaya a cikin ƙasashen Europe, magana za ta taso, 'yan jaridu su komi yan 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 nami. Amma ku a kashe ɗan uwanka ma na jini, amma in dai za ka samu kuɗi ba damuwa ba ne. Makwabci da makwabci, ƙasa da ƙasa, maƙwabtaka da maƙwabtaka, ana tashin hankali, ba kwa ƙaunar wani ya ce gaba. Kowa so yake wane ya durƙushe mu, a ce mu ne muke da kamfanoni, su ba su da. To mu ga Allah ne muka dogara, kuma mun roƙi Allah, kuma Allah ya shiga cikin al'amarin mu, kuma haka muke so Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin ku, da ku na cikin gidan da kuma na waje, Allah ya shiga tsakanin mu da ku.
To Allahumma amin, ilahu jalla mai duka ya amsa ya kuma kawo mana ƙarshen ire-iren waɗannan mutane wanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar, ba sa kishin ƙasarsu, ba sa son abin da zai kawo ci gaba a ƙasarsu. To Allah ka kawo mana ƙarshen su, ka kuma kare mu daga dukkan wani sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci. Masu sauraro, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kishin ƙasa da kuma son ƙasa muka tsakuro muku bidiyonsa wanda ya tofa albarkacin bakinsa tare da kira na musamman ga 'yan ƙasa akan a fahimta a kuma lura a gane inda aka dosa da kuma inda za a je a koda yaushe. Tabbas ya yi batutuwa a taƙaice kamar yadda muka tsakuro muku dai a yanzu haka. To muna roƙo Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Al'umma mu ci gaba da dafawa wajen gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarmu, domin kawo mafita akan dukkan wani abu da zai kawo mana naƙasu akan wannan tafiya ta Janar Darme Abdulrahman Tchiani da kuma tafiya ta gwamnatin CNSP, wanda kamar yadda muka sani dai ita gaskiya gaskiya ce. Lokacin mulkin demokuraɗiyya abubuwa da dama suke faruwa wanda ci gaban ƙasar ya gagara, kwanciyar hankali da zaman lafiya ya gagara, amma dai Turawa na ta wakaciwa tashi a jamhuriyar Nijar ɗin tare da sace dukkan ma'adanan jamhuriyar Nijar. Amma a yanzu haka ko banza dai Turawa sun tafi daga jamhuriyar Nijar, amma dai muna nan muna amfana arzikinmu kamar yadda Jandarme Abdulrahman Tchiani ya bayyana. To Allah ka ƙara ƙara mana arziki a jamhuriyar Nijar, ka ƙara kare mu daga dukkan sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci, ka kuma taimaki wannan ƙasa tamu mai albarka. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haƙiƙa muna fatan alkhairi ga dukkan al'umma masu bibiyan wannan tasha ta mai albarka, ya kuma ƙara mana danƙon zumunci, ya kuma taimake mu baki ɗaya akan fafutukar da muke nan muna yi. Ilahu jalla mai duka ka dafa mana. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.